Ta ce ta koyar ba. Wato yadda kake ganin abu na tafiya cikin wannan zamanin ko kaga upside down, sama a ƙasa, ƙasa a sama, haka ake tafiya. Haka rayuwar mu yake tafiya. To in ba jahilci ba malam, ai na faɗa da nake cewa wacce ta fito ya fim ɗin da ta fito ta ce wai wasu mutane wasu zage ta saboda ta yi maulidin Sayyidina Ali. Kai sai ka kalle ta da kyau, yau wai matan nan yadda kai ko mutum ya ce yana son manzo Allah ba za su mishi haka ba. Aka yi ta yaɗa hotunanta ana cewa ga mumina, ko hijabi babu a jikinta, ko gele gele dai dan dai a yafa ko to ba shi a jikinta, amma ana cewa ga Aishan da tafi matan manzo Allah, ko hijabi babu a jikinta. Amma saboda dan wannan abin ma ba a san waye suka zage ta ba, wataƙila ma wanda suka zage ta ba su da alaka da Ahlus sunna, nasibi ne. Waye sani ma da gaske ma an zage ta, wataƙila propaganda ce, wai an zage ta wai saboda ta yi maulidin Sayyidina Ali. Shikenan aka dinga yada hotonta, ga masoyiya, ga masoyiya, ga Aisha da tafi na Aisha. Kai mala, in ba hasara ba, in ba din duniyan nan ana tafiya a baibai ba, ƙasa a sama, sama a ƙasa, ai sai haka, sai haka. Abin ya ban mamaki matuƙa yadda na ga yake gana yadda ake yada abubuwan. Wallahi ko dai manzon Allah ta fito, na tabbata da fitowa ta ita ce wasu sun zage ta saboda ta yi maulidin manzon Allah, wallahi ba za a yada hoton ta haka ba, ba za su yada ba, za su yi wannan surutun ba. Amma ka tabbatar da cewa wanda suke hange daban, manzon Allah ba shine a gabansu ba. Mu kuma burgewan ƙarshe da zaka mana ka ce an zage ka saboda manzon Allah, to kai ne namu, an zage ka saboda manzo Allah. To amma wata ta fito nanaye yar waye waye saboda lalacewa. Kun fahimta da ma da haka jama'a ku gyara gidajenku. Za ka je ka samu mata a yau suna zuwa su sai kayan mata, kullum suna Islamic chemist, wai ana so a gyara namiji. In baki ba haka ba zai karo miki kishiya to ta gaje gida. To kai kuma ta je tana ta ƙoƙarin waye kai dabas ka zauna, kai ma ba za ka je ba? Kai ma sai ka je ka gyara kanka kamar yadda take gyara kanka. To kuma matan fitina ta musu yawa, kai wa gaya miki cewa kuma baya jin daɗin ki? Saboda fitina ita kuma irin nata, tun yana iya gamsar da ita saboda bala'in shan magani irin nata, yanzu ba zai iya gamsar da ita ba. Haka za ka same su can inda ina ne ake tallan maganin mata, a siyo, wacce ta kawo ta siya, wannan mata kawo ta siya, kullum ya ta siya maganin mata. To ya za a yi wannan ku namiji ya iya gamsar da wannan matar? Akwai matsala, baya da za a yi. Ke bai miki korafi ba, bai ce miki ba kya gamsar da shi, bai ce kaza ba, a kawai saboda bala'i wai ki je ki yi, za ki samu, za ki ji yana son ki, za a yi kaza kaza. Wannan wace irin fitina ne? Wata ma fa tana da ni'imar ba ta buƙatar magani. Shi wannan magani na marasa lafiya ne wanda suke da ƙarancin ni'ima, a ce su sha shi saboda su samu ni'ima. Ita ko wannan tana da iman ta sake lafka wani, ya za ba za a samu matsala tsakaninta da namijinta ba? Ai dole a samu matsala wallahi. Idan yana iya minti 10 don ya gamsar da ita, to yanzu minti 20 take buƙata. To kaga ba za a yi rigima ba? Za a yi rigima. Daga ƙarshe sai ta ai mu mazajen mu ma ba sa gamsar da mu. Haka yake a da? Sai ki binciki kanki. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? To kun ga irin wa'annan matsalolin fa, wallahi ku riƙa ankarar da mata. Duk matanka ka san tana wannan abin, wallahi ka taka mata birki. Me yi ne ma magani? Ba na buƙatar magani, kin gamsar, abin da nake samu wajen kiya isa. In ba ka matsala za a samu, matsala za a samu. Ƙarshe sai ka zo ka ga a ta rikici, a zo a yi ta rikici. Wannan fa shine matsalolin da suke damun gidajen kuɗin da zaka je gashi nan masu maganin mata. Kullum za a ga matan Hausawa mu ga suna nan layi, kullum kuɗin ta maganin mata yake karewa.
Kuma malam, maganin ma yana kawo masa.
Kuma maganin ma yana kawo musu illa, yakan haifar musu ne. Wasu ma yakan hada su haihuwa ko. To ka gani fitina kawai mala. Shi ma namijin akwai irin fitinannin mazajen, shi ma yana da ƙarfin sha'awa, yana da kuzarinsa, wai shi ma wai sai je ya kama neman magani. To neman magani ne mene shi kuma?
Mugu kenan malam.
Da mene shi kuma? Wai a can ai matanka za ta rena ka, ta faɗa maka ba ta gamsuwa ne?
Shi ma wannan duka yana daga cikin matsalolin da yake haifuwa a gidaje wanda yake sa a gundura da juna. Idan ka matsa mata kullum, ka matsa mata saboda shan maganinka, za ta gundura da kai, za ta gundura da kai. Ita ma haka, saboda bala'in shan maganin ta matsa maka, za a gundura da ita, za a gundura da ita.
Ala wanda kamar guduwa mata yi.
Eh.
Irin wannan guduwa mata yi gidansu.
To Allah ta'ala ka jiya aka ba ta ku kiyaye, Allah ku kiyaye, Allah bismillah, wallahi a kiyaye, yana da kyau. Wani shi kuma musamman su kuma wanda ba su da aure, mata da maza, akwai abubuwan da kai ka san wannan masu aure kamata su riƙa cin shi kuma kake cin shi. Daga baya ka zo ka ce to aka maka Allah mu sha'awa ya dama me za yi? Kai ka san me kake ci, ai ka daina ci mana. Yanzu ka misali kwakwa da dabino, haɗa shi wajen cinsa yana taimakawa wajen motsa sha'awa. To kai baka da aure ka tsirci, to kuma ka zo kana damu da ka ce sha'awa ya dame ka, ka daina ci mana. Baya ganin wani kawwa yake zuwa yake jika ya sha saboda ya rage sha'awa. Ka je ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka yi haɗa haɗenka, ke ma kin je kin yi haɗa haɗa, kin yi kaza, kin yi kaza, sannan daga baya ki zo ki ce wai wani mace ce mai masifafiyan sha'awa. To ina ruwa da sha'awa ki? Wannan fa yana daga cikin matsalolin da muke fama da su. Mazaje suka fara aka fada cikin masturbation da ake ta yi waye waye. Ina gaya maka wannan musibar ta yi yawa a yau. Wannan istimna'i ga mazaje maza da mata. Wallahi wani yana gaya min cewa ya turo min dogon masa yana ce min wai shi wannan musibar ta dame shi, yana yawan istimna'i, kuma gashi ta fara haifar mishi da matsala ta rashin mantuwa. Mata su turo message, maza su turo. To me kuke so mu muku jama'a? Me muke so, me suke samu? Wannan fa musiba ko kuke gayyato mu kanku ita. 24 hours kanka na waya. Duk inda ka je za ga a status a sawa wata mara kunya ta yi rawa ta motsa sha'awanka, a sawa wani namiji shi ma yanzu har wani ya bidiyo ake yawo da shi wanda turawa suke wai da sunan comedy. Namiji ne za ga ya sa wando sai ya ɗauko wani abu kamar a zakar roba ya sa a jikin wandon shi yana zuwa yana ba mutane dariya. Su kuma mata suna son kallon wannan abu. Ba dole mu ku ta gaito ma kanku musiba ba. Daga ƙarshe kuma zai ku zo ku ce kaza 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 akan me? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A taƙaice wani sanarwa nake so yi. Na farko dai ina fata alheri zuwa ga mabiya wannan shafi namu na Asad Islam TV, shafi mai albarka, shafi mai ɗimbin masoya, shafi kuma mai wato ainihin isar da saƙonni mabambanta na gaskiya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya ƙara ma wannan shafi na Asad Islam TV albarka, ya kuma yawaita mana masoya kamar yadda ya yawaita mana a yanzu. Alhamdulillah, kamar yadda mabiyanmu suka san harka ta da'awa, harka ce wacce take cike da ƙalubale da kuma wato ainihin abubuwa wanda a iya cewa batun Allah subhanahu wa ta'ala ne ke tafiyar da tsarin addininsa ba, to za a iya cewa tashi ɗaya za ku iya barewa ba za ku kai labari ba. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo mana tawfiki. Sanarwa ta a gurguje shine akwai ɗalibanmu da suke da shafi a wannan kafa ta YouTube wanda suke yada karatukanmu da kuma karatukan malaman sunna, wanda a iya cewa shafin kai tsaye yana da alaƙa da wannan shafin namu, kuma shafin ɗalibanmu ne suke yada karatukanmu. To ne muka buƙaci a tallata wannan shafi domin mabiya shafukan nan domin su a bibiyi wannan shafi domin a raya ta, domin mai yiwuwa to tunda kun san abubuwa galibi na intanet ana yawan samun matsaloli, wasu za ga ana hacking ɗin account. To kaga yanzu misali ba fata ake bai idan Asadul Islam TV wasu sun yi hacking nata.
Ko wata matsala ta same ta, to ana da wancan wanda ɗalibai suka buɗe, wanda zai zamanto shirye-shiryen mu zai riƙa gudana a koda yaushe. Kuma in Allah yarda, a wannan shafi wanda yake da sunan shafin kai tsaye Al-Ishara TV. Wannan shafi, insha Allah, akwai wasu shirye-shirye da za mu riƙa gabatarwa a wannan shafi na ɗaliban nan namu da suka buɗe, wanda za a riƙa yaɗa shirye-shirye kamar yadda da muke yi a nan. Nan ɗin ma ba dainawa za a yi ba, za a ci gaba da yaɗa karatuka da duk saƙonni masu muhimmanci, amma wasu ɓangaren shirye-shiryen mu zai koma can domin su ma ɗin a raya musu wannan shafi, domin duka gaba ɗaya tafiyar ɗaya ce, tunda kuma su ne masu yaɗa karatukanmu da kuma yaɗa sunnonin manzon Allah da kuma sauran karatukan malamai. Da haka muna kira ga mabiya shafin Asadul Islam TV da duk wani masoyinmu da ya garzaya Al-Ishara TV. Za mu sanya link ɗin a comment, za mu sanya shi a description. Za ka iya danna ka shiga ka danna subscribe domin ci gaba da samun alheran da za a riƙa yi duk shi ma a can ɗin. Don ba lallai ba ne darasukan nan da za mu riƙa yi a can kuma ya zama muna yi a nan. Amma ala ayi hal, wannan mu shine shafin Asadul Islam TV, wancan kuma shafin wasu daga cikin ɗalibanmu ne, Al-Ishara TV. Al-Ishara TV zai zamanto cewa yau galibi za ka samu ma 'yan duniya da ma wasu wanda ma ba addini ne a gabansu ba, za ka samu suna da kafa gida, wato kafafe guda biyu, mu ce shafuka guda biyu, saboda gudun idan tsautsayi ya faɗa ma ɗaya, to akwai ɗayan ma. To wannan ko da misali Asadul Islam TV matsala ya same ta, an kulle ta, ko kuma a wani ya yi hacking nata, to da yardan Allah ba za mu yi hasaran shafin da za mu raka samun, za a riƙa samun karatukan mu ba, tunda ga wasu ɗalibanmu sun buɗe Al-Ishara TV. Da haka mutane su garzaya su je Al-Ishara TV su danna subscribe da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shirye wanda za a riƙa sanya da wasu malaman sunna. In kuka lura, galibi wannan shafin namu na Asadul Islam TV karatukan mu ne ya takaita, sai ɗaiɗaiku da wasu suke ake ɗan sassawa da wasu malaman. To ala ayi hal, wanda shine sanarwa zuwa ga mabiya wannan shafi. Za mu sanya link ɗin a comment, za ka shiga ko za ka yi comment, za ga link ɗin shine a farko, za ka iya shiga ka yi subscribing. Sannan za ka iya shiga description ma, in ka duba za ka iya ganin link ɗin insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ya ƙara ɗaukaka wannan addini nashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.